العظيم. وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا. Gwargwado mun fassara wannan ayar a jiya. Allah subhanahu wataala yana magana a cikin wato yanayin sallah a lokacin tsoro. Malamai kusan gaba ɗayan sun tafi akan cewa wannan ayar ta sauka a lokacin ghazwatu zatin riqa ne. Ghazwatu zatin riqa ta faru a mafi tabbacin tarihi shekara na 7 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abin da ya sa ko da yake mafi yawan ko a ce dukkan malaman magazi da siyar sun ce ta an yi ta a shekara ta 4 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amma ta haƙiƙ yana nuna cewan shekara na 7 ne, saboda a waɗansu waɗanda ba su zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sai a shekara na 7, wanda kuma ya zama suna cikin wannan gazuwa ɗin, kamar Sayyiduna Abu Musa al-Ash'ari wanda ya tabbata a Khaybar ya zo ya sami manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, kamar Sayyiduna Abu Huraira wanda ya tabbata a shekara na 7 bayan hijira ya musulunta. So ala kulli halin a wajen wannan gazuwan ne Allah subhanahu wa ta'ala, saboda an wahala, shi yasa ma aka kira ta zatul riqa'i, saboda yawan wahalan da aka sha a lokacin yaƙin, har takalman sahabbai ya yayyage, ba su da abin da khifaf ɗinsu sun yayyage, kafafunsu ma sun fara tsatsagewa saboda zafin duwatsu da rana, faracensu suna fita. To suka riƙa ɗaukan tsumma suna ɗaɗɗaura kafafunsu suna yin kaman takalmi da tsumma. Radiyallahu anhum wa ardahum wa anna bihim ajma'in. Dalilin haka aka kira shi ghazwatu zatir riqa. Allah subhanahu wataala ya ce to in ka kasance cikin su kuma za ka yi masu sallah. Wannan cewa in ka kasance cikin su ya sa wasu malamai kaman Alqadi Abu Yusuf, babban almajirin Abu Hanifatan Nu'man, da Ibnu Ulayya da wasu daga cikin malamai suka tafi akan cewan wannan yana nuna cewa wato idan ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba za a yi salatul khawfi ba. Wato saboda Allah gani ya ce wa idza kunta fihim, in ka kasance cikin su, to in baka cikin su ba kai zaka yi limanci ba, domin abin da yasa albarkan sallah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ake nema har yasa aka yi wannan siyar din, aka yi wannan yanayin da aka yi salatul khawfin. Amma in ba haka ba, in kowane liman zai iya sallah da mutane, to shikenan kawai wani ya sallah da waɗannan mana, waɗancan suna jira in sun idar, wani kuma ya sallah da waɗancan, tunda duk limamai sun zama sauransu ɗaya ne. A fahimtansu suka ce saboda muhimmancin sallah tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da samun sallah tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi yasa, dan haka tunda yanzu ba maganan samun sallah tare da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, to wannan hukuncin babu shi. To amma dai wannan kauli ne da ya saba wa kaulin gaba ɗayan malaman musulunci. Dukkan malamai gaba ɗaya sun tabbatar cewa salatul khawfi tana nan kuma da siyar ɗinta, tana da sigogi da yawa. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal yana faɗin wata magana, yana cewa la a'lamu fi salatul khawfi illa hadithan sahihan. Yace don hadisan da suka zo waɗanda na sani akan salatul khawfi da yanda ake yin su gaba ɗaya ingantattun hadisai ne. To shi kuma al-Imam Ahmad ibn Hanbal yana da wani uslubi. Idan mas'ala aka sami saɓani tsakanin hadisai biyu kuma duka hadisan suka inganta, to yana riƙa sai ya riƙa alternating. Yau in yi amfani da wannan hadisin, gobe in zai maimaita wannan abin sai ya amfani da ɗaya hadisin, saboda kar ya zama ga wani abu da manzan Allah sallallahu alaihi ya faɗa. Ka san akwai ka'idoji da malamai suke bi ko? Shi ya zo da wani sabon ka'ida ne. Ka'idan malamai shine aljam'u, at-tarjih da sauran dai abubuwan da ake bi har wajen guda 5 ko 6. To shi a'a, aiki da duka biyun yake, nau'i ne na jam'u, amma ba irin jam'un da malamai suke kira malaman usul in suka ce jam'u ba. Watan zai yi aiki da duka biyun, zai yi aiki da wannan istiklalan, zai yi aiki da wannan istiklalan. To saboda haka ya ce duk hadisan da ya sani akan a salatul khawfi duka sun inganta. To kuma Sun zo da sigogi daban-daban. Abin da ya inganta shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi salatul khawfi har lokaci-lokaci 24. An sami siga daban-daban kamar yadda al'imamun Nawawi ya faɗi. An sami akalla siga 16. Alhafiz Zainuddin Al-Iraqi ya ƙara ɗaya, suka zama 17. Ya ce an sami siga daban-daban na salatul khawfi har siga 17, amma duka siyar 17 nan suna tattara cikin wasu siyar guda biyar, su ne ummahat ɗin siyar ɗin salatul jam'i ɗin. Na farko shine sigan da al-Imamu Malik ya zaɓa, na Al-Qasim ibn Muhammad yake cewa huwa ahabbu ilaihi, ko wanda akwai hadisin Sahal ibn Abi Hathma wanda ya zo da wannan sigan. Shine idan liman ya zo zai yi sallah, to liman zai tsaya tare da wasu sashin masu mayaƙan, wasu sashi kuma suna can suna gadi. In yi raka'a ɗaya, misali in sallah suna iya ce kamar sallan asuba, in yi raka'a ɗaya da su, to in ya miƙe zai tsaya a tsaye, su kuma sai su ƙara kawo ragowar raka'a ɗaya, sai su yi sallama, sai su koma su je su yi gadin al'umma. Sai su kuma waɗancan sai su zo, sai liman ya raka'a ɗaya da su, sai ya yi sallama, sai su kuma su tashi su ƙaro raka'a ɗaya, ko kuma ya jira su yana zaune har su ƙaro raka'a ɗaya, sannan ya yi sallama tare da su. Wannan siga biyu ne cikin guda ɗaya. To wannan shine mafi shaharan siyak ɗin, wanda kuma al'a'imma mafi yawa suka tafi akan cewa sun fi nutsuwa da shi, amma duka sauran siyak ɗin sun inganta. Misali, akwai sigan da ya inganta daga Sayyidina Abdullahi Ibn Umar wanda yake irin wannan ne, amma bambancin su shine idan suka tashi ba za su yi sallama ba, saboda ba a sallama kafin liman. Na haka idan waɗannan suka tashi suka yi raka'a ɗaya tare da liman a sallah suna'iyya, za su tafi su je su ci gaba da gadi. Su kuma waɗancan sai su zo su ma su yi raka'a ɗaya. Idan suka yi raka'a ɗaya, shi liman zai sallama, to su kuma kowa sai ya cika ma kansa shi kaɗai, ya ƙarasa raka'a ɗayansa bayan liman ya yi sallama, sai su zo kowa ya kammala abin da ya rage nashi. Wannan ma siga ne. Akwai siyak wanda suka zo a hadisan Jabir ibn Abdullah, hadisai daban-daban, dukansu kuma ina zaton suna cikin Bukhari da Muslim. A siga ta farko ita ce tafi wahala, amma ita tafi kama da zahirin ayan Alƙur'ani. Shine liman zai tashi zai yi sallah tare da su gaba ɗayansu, za su yi kabbara su bi liman. In yi takbiratul ihrami, kowa zai takbiratul ihrami tare da liman. Za su yi ruku'u tare da liman gaba ɗaya. Idan suka ɗago, liman ya tafi sujada, to su na baya ba za su yi sujada ba, za su tsaya su yi gadi. Idan liman ya sujada da sahun gaba, suka idar suka ɗago, to su sahun baya kuma yanzu sai su koma su yi sujada. Liman na tsaye, su yi sujada guda biyu, su ɗago su same su, sannan a ci gaba da sallah. To a haka za a yi sallah. Ma'ana a lokacin da suke tsaye da ruku'u, aƙalla suna da wani yanayi da za su iya sanin, domin dama abin da ya haifar da wannan, an ce a zatun riƙa'i ɗin kafirai sun faɗi wata magana, suka ce waɗannan mutanen suna da wata sallah wanda suka fi santa akan iyayensu da 'ya'yansu, ita ce sallar la'asar. Suka ce to a jira idan lokacin wannan sallan yayi, sai wadda alladhina kafaru law takfuluna an aslihatikum wa amtiatikum fayamiluna alaikum mailatan wahida. So da haka in lokacin sallan yayi, sai a kai masu hari gaba ɗaya suna cikin sallah. To dan haka sai aka ce to a bari su zama sujada ne ba za su yi tare ba, amma sauran rukunnan sallah gaba ɗaya za su yi tare, za su yi sallama tare da imam gaba ɗaya. Akwai wata siga wadda dai aka ruwaice ta har yanzu daga shi Jabir ibn Abdullah, wanda yake idan sallah ruba'iyya ce, to shi liman zai raka'a huɗu, su kuma mamu za su yi raka'a bibbiyu. Saboda ba maganan su dawo su cika abin da ba su cika ba tare da liman.
Idan wannan suka yi raka'a biyu za su yi sallama, waɗancan za su zo su yi raka'a biyu su yi sallama. Shi liman ya sami raka'a huɗu kenan, mamu kowa ya sami raka'a. Akwai siga ta Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma, ko da yake tana ma cikin Sahihu Muslim, amma ta saba da kusan a ce ijma'in malamai. Wannan sigan shine a sallah suna'iyya ita kuma, wanda shi liman zai yi raka'a biyu, mamu kowa ya raka'a ɗaiɗai, kowa ya raka'a ɗaiɗai a sallan da take suna iya kamar sallan asuba. To a nan koko a'a, sallan yaƙi ɗin a halin tafiya. To a nan malamai dai gaba ɗaya gaskiya sun saba da wannan, ko da yake shi ma ya inganta. To amma dai jamhurin malamai sun tafi akan cewa hadisinsa na cewa, domin ya dogara da wani hadisi da yake cewa sallan hadariya an fardanta ta raka'a hurhudu, safariya an fardanta ta raka'a bibbiyu, na khauf kuma an fardanta ta raka'a ɗaiɗai. To wannan dai kamar yadda muka sani a ƙauli ne mai rauni, ba abin komawa zuwa gare shi ba a wajen jamhurin malamai. Ko da yake a cikin sallan khauf ɗin da wancan sigan bai bambanta ƙwarai da sigan sallan da Jabir ibn Abdullah ya ruwaita ba, Allah ya kara musu yarda. Muhimmi dai duka sauran siyak ɗin na salatul khaufi suna kewayawa akan wannan asalin ne. Wato cikin waɗannan nau'o'in sallolin akwai sigan da Sayyidina Abu Huraira ya ruwaita, bai bambanta ƙwarai da sigan Jabir ibn Abdullah wanda za a yi takbiratul ihrami gaba ɗaya tare da liman ba. To wannan su ne sanannun siyan na salatul khawfi. Wa idza kunta fihim fa aqamta lahumus salata faltakum ta'ifatun minhum ma'aka wa liya'khudhu aslihatahum. Wannan yana nuna mana wato ko da yaƙi ake yi, ko da an dogara ga Allah, ko da an san cewa Allah mai kare bayinsa ne, amma kuma tare da manzan Allah ko wanda Allah subhanahu ta'ala ya gaya mashi wallahu ya asimuka minan nas, amma duk da haka Allah ya yi umarni da ɗaukan hidr, da ɗaukan hadr, da ɗaukan matakai na kare kai. Don haka shari'a ta fardanta ma mu'mini ɗaukan matakai, watan al'akhdhu bil asbab baya daga cikin biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya yi kama da maganar da muka fara jiya akan yawan auratayya da sauransu. Baya daga cikin biyayya ga sunan na Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya halicci asbab, kai watsi da su, ka ce kai ba za ka yi aiki da asbab. Watan asbab shine hanyoyin isa zuwa ga abin da ake so a isa gare shi. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce hanyar da za a isa zuwa kaza, su suna ake ce ma sunanul kauniya din, ga hanyar da za a yi kaza. To yana daga cikin rashin ladabi, kuma yana daga cikin abin da yake damun da yawa daga al'ummanmu, wanda ya sa muka zama koma baya. Muna da wani imani da kaddara da ya saba da abin da addini ya umarni da shi na imani da kaddara. Ce Allah ne mai azurtawa, don haka kawai. Ba haka ba ne. Allah, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idan muka lura da tarihinsa da rayuwansa, za mu ga ya yi mu'ujizozi da yawa na yawaita abinci, yawaita abin sha da sauransu, na mu'ujizozi daban-daban, amma wanda yake har sun kai makamin tawaturi. Hadisan da suka zo misali a cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa hannu a ruwa, ruwan yayi yawa, mutane kowa ya sha, sun kai makamin tawatur. Amma babu inda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi irin wannan mu'ujizan face sai bayan dukkan asbab sun yanke. Watan bawa ya yi dukkan iya ƙoƙarinsa, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa an yi dukkan ƙoƙarin da za a yi, ba a sami wannan abin ba. Duk da fa yana da wannan makamin na ya sa hannu a ruwan a sami ruwan, ya sa hannu a abincin, abincin ya yawa kowa ya ce ƙoshi, ya sa ya ba mutane nono a yi ta sha kowa ya ƙoshi. Yana da wannan, ya shiga cikin dabino ya kewaya, ya ce a auna, a auna wa wanda yake bin bashi, ya cika abin cika masa bashin shi, dabino na nan yanda yake bai ragu ba. Duk yana da wannan makamin, yana da wannan matsayin a wajen Allah, yana yi, amma baya yi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai bayan dukkan ƙoƙarin dan adam ya kare. Na haka rashin ladabi ne ga Allah subhanahu wa ta'ala bawa ya dogara da wai cewa Allah mai iko ne shikenan ya ƙi tashi ya aiki da damar da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Allah subhanahu wa ta'ala ba zai taimake shi ba idan bai tashi ba. Saboda haka faɗin Hausawa Allah ya ce tashi in taimake ka yana da ma'ana ƙwarai da gaske. Fa iza sajadu falyakunu min wara'ikum wa lita'ti ta'ifatun ukhra lam yusallu falyusallu ma'ak wal ya'khudhu hidrahum wa aslihatahum.
Wadda alladhina kafaru law takfuluna an aslihatikum wa amti'atikum fayamiluna alaikum mailatan wahida. A kafirai sun so a ce za ku gafala daga takubbanku da kayanku. Nan a wajen yaƙi ne aka faɗa, amma yana nan yana tabbata a dukkan rayuwa. Ya wajaba kada ku gafala daga ƙarfinku da arzikinku. Menene amti'atikum? Masdar ɗin tattalin arzikinku. Kada ku yi wasa da shi, ku koma kawai kun dogara da abin da za a kawo maku, kun koma kuna isalatul lu'ab ga waɗanda suke shirya makida a kanku. Gaba ɗaya abin da za ku ci, abin da za ku ci ma ba za ku iya samarwa ba, kuna jira a kawo maku daga wajensu. Kaga gafaltum an amti'atikum, ba ku da makamin da za ku iya kare kanku, sai sun sana'anta, sun ba ku manual, sun koya muku yadda ake amfani da shi. Kaga gafaltum an aslihatikum. To wadda alladhina kafaru law takfuluna an aslihatikum wa amti'atikum, wato masdarin kuwanku, dan dama shi ƙarfi gaba ɗaya na al'umma ya taƙaita da waɗannan abubuwan guda biyu, ƙarfin yaƙi da ƙarfin tattalin arziki. Shine aslihatikum wa amti'atikum. Idan kuka yi wasa da aslihatikum, ƙarfin yaƙin ku kenan, wa amti'atikum, da ƙarfin tattalin arzikinku, to yamiluna alaikum mailatan wahida, za su faɗa muku faɗawa ɗaya, su ƙarar da ku, ba abin da za ku iya yi. Saboda dole ku tsaya ku kula da waɗannan abubuwan guda biyu. Mun gani kuma a tarihin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wala junaha alaikum in kana bikum adan min matarin aw kuntum marda. Babu laifi idan ya zama akwai cuta, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya bada cuta kala biyu, min matarin aw kuntum marda. Menene ma'anan adan min matarin? Abin da zai sa ku aje makami, ku ce ba za ku ci gaba da yaƙi ba, alhali suna yaƙanku, to sai dai inda ɗayan biyu, inda wani dalili da zai hana ku da su duka yaƙin, shine adan min matsarin. Ruwan sama kawai aka ambata, amma ba shi kaɗai ba, duk wani dalili da zai iya dakatar da su akan hujumi gare ku, kuma ya dakatar da ku, to wannan dalili ne wanda dalilin shi za ku haƙura da yaƙi gare su. A cikin yanayin yaƙi ake magana. Kaga azamin matsarin kenan, domin ruwan sama in ya zo ba zai keɓe musulmai kawai ya ce a'a, a su kaɗai za su cutu, ko waɗanda ba musulmai bai ce su kaɗai za su cutu, a'a, ya shafi kowa. Au kuntum marda, ko kuma matsalan da laluran da ku kaɗai ya shafa ku musulmai. To idan kuka sami kanku a ɗayan wannan yanayi guda biyu, to babu laifi an tadau aslihatakum, babu laifi ku aje a makaminku. Wala junaha alaikum in kana bikum adhan min madarin aw kuntum marda an tadau aslihatakum wa khudhu hidrakum. Amma duk da haka, ko kun aje makamin, ku zama kuna cikin kula. Mun san hadisin Ghawrath ibn al-Harith, wanda a wannan waƙi'an ne ya faru, ko wasu malamai sun ce ma wannan wajen a cikin ayan a dalilin sa ne. Sanannen hadisin nan dai na al-Imam Muslim, ko wanda ina ganin Bukhari da Muslim ma, Bukhari da Muslim, wanda ya zo manzan Allah sallallahu alaihi yana kishingide a wajen wata itaciya, ya zo ya ɗauki takobin da ke wajen ya zare ta. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam intabaha. Ni ba zan iya cewa saɓanin haka ba, a yi mun haƙuri. Ba zan iya cewa yana bacci ya farka, ba zan iya ba, saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana ganin ku cikin halin baccinsa kamar yadda yake ganin ku, yake gani cikin halin farkensa, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai Gaura sai ce, to wa zai kare ka yanzu? Ya ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah. Wani riwaya ma ya ci gaba da maimaita Allahu, Allahu, Allahu. To su dai sahabbai masu riwayan hadisin sun ce sun dai zo sun sami Gauras gashi a nan a zaune, ga takobi a can, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na ba su labarin ga yadda aka yi. Ya aka yi bayan nan? To Allahu alam, amma dai Allah ya kare shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shine kimman wato yaqini na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan dai kawai dan a koya mana, amma dama kimmar yaqini cikin manzan Allah, mutum ne Ya sa hannu a harsashi, a kunama na bindiga, ya kalle ka, ya ce maka, "Yanzu me za ka iya?" Ai mafi jaruntan jarunta sai dai ya shiru, ko kila idan kuma da abin da zai iya ba wannan ba, sai ya fara roƙon shi, ka yi wa Allah, ko kuma ma in ba laifi ma ya roƙe shi da abin da yake ganin girman nashi, ko illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani. Amma a'a, sai ma challenge aka yi masa a wannan yanayin fa, ga hannun cikin kunama, amma challenging ɗinsa ake yi cewa eh, Allah ne zai kare ni daga kai, yanzu ba za ka iya komai ba. Kuma ya Allah ya kare? Ga dai takobi an zo an same ta a wani waje, ga kuma shi mutumin a wani waje. Muna buƙatar yaƙinin mu da Allah subhanahu wataala mu ɗaga shi ya nufi wannan makamin. Allah Ubangiji ya taimake mu. Wa khudhu hidrakum inna Allah adda lil kafirina azaban muhina. Lalle Allah subhanahu wataala ya tanaji azaba mai wulaƙantarwa da ƙasƙantarwa ga kafirai. Wato kada ku ji tsoro, ku ɗauki, in dai kun ɗauki waɗannan matakan da aka faɗi, kun riƙe ibadan ku ga Allah subhanahu wa ta'ala har a lokacin da kuke yaƙi, ba ku yi sassauci na mu'amalar ku da Allah ba, kuma wannan dagewanku cikin mu'amala da Allah bai sa kun yi wasa cikin ɗaukan matakai na as-sunanul kauniya ba. Domin yanzu abin da ake samu yawanci mawazin ne ke zama mutu arjiha, sai ka ga mutum ya tare a masallaci da ibada, ya ƙi mai da hankali wajen bin sunnonin Allah na kaunu, hanyoyin nema. Ko ka ga mutum ba abin da ya sani sai rayuwar duniya, ya manta cewa Allah subhanahu wataala shine mai bayarwa, sai ya shagala da duniyan, ba zai koma zuwa ga Allah ya roƙi Allah ba, yana ganin ma ƙoƙarinsa da dabaransa ne yake bashi abin da yake samu. To abin da ake nema shine mu'mini ya zama ya haɗa wannan biyu, zai tashi ya yi aiki iya ƙoƙarinsa, amma ya san cewa ba abin da zai iya yiwuwa sai da yiwuwarwan Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine abin da ayan take koya mana. Na'am.
فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم، فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة، إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم، فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة، إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. الله سبحانه وتعالى يقول: فإذا قضيتم الصلاة، idan kuka idar da sallah, fadhkurullaha, to ku zama masu yawan ambatan Allah, qiyaman, kuna masu tsayuwa, wa qu'udan, kuna masu koma bayan tsayuwa, wa ala junubikum, koko akan sassanku. Fa idza ma'anantum fa aqimus sala, idan kuka natsu to ku tsai da sallah. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, lallai sallah ta kasance a farilla abin lokatarwa akan mu'minai. A nan wasu malamai, mafi yawan malamai suka tafi a cewa fa idza qadaytumus salata fazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum yana nufin wannan dai umarni da zikirin Allah ne da Allah ya saba yi kafin lokacin ibada da cikin lokacin ibada da bayan lokacin ibada. A kowane lokaci Allah subhanahu wataala yana umarni da yawaita ambatan Allah, ko idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bai'a, dhikrillahi wa dharul bai'a. Haka idan an idar da sallan, fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wadhkurullaha, wadhkurullaha. Watan yawaita ambaton Allah a dukkan yanayi, mutum ya zama yana ambaton Allah subhanahu wataala, kamar yadda Sayyidatuna Aisha ta faɗi a cikin lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kana yazkurullaha ala kulli ahyanihi, ya kasance yana ambaton Allah a dukkan yanayinsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wasu kuma suka ce a'a, ai fa idza qadaytumus salata fazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum yana magana ne akan sallah fi halatil ishtibak. Watan yanzu an faɗi sallah A halin da farko dai, a halin ana cikin lafiya, babu akwai ɗan tsoro, amma za a yi kasru, amma za a haɗu gaba ɗaya a yi. Wa idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taksuru min as-salati in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina. Kaga za a yi sallah tare gaba ɗaya kuma, amma ba wani wanda zai gadin wani, ko tare gaba ɗaya, amma kasru saboda yanayin da ake ciki. Wa idza kunta fihim fa aqamta lahumus salata, tsoro ya ƙaru, an shiga yanayi na yaƙi, saboda haka sai ya zama wasu suna sallah, wasu suna gadi. To za a iya kaiwa yanayin da yaƙi ya rincaɓe, ko wasu su sallan wasu su gadin ba zai yoyu ba, saboda ana tsakiyan sara suka. To har anan Allah bai ɗauke muku sallah ba. Ita ce kaɗai ibadan da in ka lura cikin a rukunnan musulunci ɗin nan, a shika-shikan musulunci guda biyar, a ita kaɗai ce ibadan da babu wani yanayi da Allah ya ɗauke wa bawa ita. Ba wani yanayi da aka ce to shikenan yanzu kam sallah sai a haƙura da shi. Matukan yana cikin hankalinsa, yana cikin wa'ayi ɗinsa, to sallah tana nan wajibi a kansa, ko dai wani abu ya shagaltar da shi ya zama bayan ya idar ya rama, ko ku a'a a cikin wannan yanayin dole dole ya yi sallah, matukan zai iya wato yin sallah ko a yaya kuma. Saboda haka a cikin wannan halin ishtibak ɗin babu laifi ana yaƙi, amma Allah subhanahu wataala ya ce ai sallan duk da haka. Fa idza qadaytum salata fazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Ku yi sallah sawa'un kuna tsaye ne, kuna tsugune ne, kuna kwance ne, kwance ta dama ko ta hagu, ko rigingine, ko a kishingide, ko a yaya kuke, ko rubda ciki, ko a yaya kuke, kawai ku dai yi sallah, babu uzuri. Qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Wasu kuma suka ce a dai ana nufin yawaita zikirin Allah, kaman can dai yanda ya zo a cikin suratul an'am ko ya idza laqitum fi'atan fathbutu wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Kaga idza laqitum fi'atan fathbutu wadhkurullaha, kuna sara suka ana yaƙi, amma ana yawan ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu alam. Fa idza qadaytumus salata fazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum fa idza ma'anantum fa aqimus salat. Idan kuka sami aminci, kuka sami natsuwa, to ku tsai da sallah. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Lalle sallah ta kasance abin fardantawa da lokaci akan mu'mini. Watan sallah abu ne wanda yake da alaka da lokaci, ba a yin sallah kafin lokaci. Malamai suka ce ko da da minti 1 ne kafin lokaci, idan mutum ya tada takbiratul ihrami kafin shigan lokaci da minti 1, sallarsa ba ta yi ba. Kaga yayi sallan gaba ɗaya a cikin lokaci, amma tunda ya fara kafin shigan lokaci, to sallah ba ta yi ba. Dole ne mutum ya tabbatar lokaci ya shiga kafin ya sallah, saboda inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah ta kasance littafi abin wato afwan farilla, in ka ce littafi din, amma dai ana nufin abin fardantawa akan lokuta ga mu'minai. Wasu ka ce mawqutan kuma mafrudan, watan abin fardantawa. Dan haka dai dole ne a jira lokacin sallah yayi sannan a yi shi. A wannan babu shakka banda sallolin da suke musharakan lokaci a halin tafiya ko halin watan uzurin da shari'a ta yadda a yi salloli jam'an, watan haɗa sallah da ita da mai bin mata a cikin lokacinta. Wato sallolin da ake magana a nan masu lokacin da ba za a yi su kafin lokacinsu ba kwata-kwata shine misali sallan asuba kafin fitowan alfijir, sallan azahar kafin zawali, sallan magriba kafin fadawar rana. Ba yanda za a yi a yi sallan magriba kafin fadawar rana ko a tada sallan magriba kafin fadawar rana, a sallah ba ta yi ba. Na'am.
ولا تهنوا في ابتغاء القوم إن تكونوا تالمون فإنهم يالمون كما تالمون وترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما.
ولا تهنوا في ابتغاء القوم إن تكونوا تعلمون فإنهم يعلمون كما تعلمون وترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما. ولا تهنوا في ابتغاء القوم, kada ku yi ƙasa a gwiwa cikin kai farmaki da kai hari akan waɗannan mutanen wanda suka kawo maku yaƙi. In takunu ta'lamun, idan kun kasance kuna cikin wato raɗaɗin ciwon yaƙi da raɗaɗin raunuka, fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun, su ma suna jin raɗaɗin ciwo da zafin da kuke ji. Watar juna min Allah ma la yarjun, kuma kuna da wani abu da kuke nema daga wajen Allah wanda su ba san shi ba, ba su neman shi. Wa kana Allahu aliman hakima, kuma Allah lalle shine masani kuma mai hikima cikin abubuwan da yake zartarwa. Da dama daga malamai sun ce wannan ayar tana magana akan lokacin yaƙin Uhud ne, bayan abin da ya faru da sahabbai da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam da sahabbai ya faru, bayan kafirai sun natsu akan cewan sun ci nasara a wannan yaƙin. To amma duk da abin da ya faru, na farko dai Allah subhanahu wataala yana son khudu'u qulubin la khudu'a anaqin, yana son zukata su zama su ne suke bin Allah ba wuyaye ba. Idan Allah subhanahu wataala, idan yanzu misali aka sami uba, walillahi al-mathalul a'la, mai tsanantawa wanda ‘ya'ya ke matukan tsoron shi, in yana waje ba za su saba abin da yake so ba, amma kila idan baya nan ba za a sami abin da ake so ba. Amma aka sami uba wanda yake mai jan ‘ya'ya a jiki, mai nuna masu soyayya da sauransu, da barinsu su fito da abin da ke cikin zuciyarsu, zai yi su ma yi kuskure a gabansa ya gyara masu cikin hikima. To Allah subhanahu wata'ala ba yana neman ya tilasta mutane su zama sun yi biyayya ga annabi ba ne. Inda Allah yana so ya tilasta mutane, da zai tilasta su ta yadda za su zama musayyarai, ba wanda zai iya sabawa da abin da Allah ya sa shi yayi. Kawai an ce yi sai yayi, kamar mala'iku, la ya'suna Allah ma amarahum yaf'aluna ma yu'marun. Inna shanu nazzil alaihim minas sama'i ayatan fa zallat a'naquhum laha khadi'in. Sai su zama kawai shikenan Allah ya saukar da wani abu da zai rikita kwakwalansu, ya rikita hankalinsu, dole su biyayya. To amma ba haka Allah yake so ba. Allah yana son zukatansu ne su bi. Shi yasa aka bi su da irin wannan uslubin. Yau musulmai su nasara, gobe a zahiri waɗanda ba musulmai ba su nasara, saboda a sami sabatin zuciya. Inda sun zama cikin kawai daɗi aka raine su, kullum sai abin da suke so, duk wanda ya imani da manzan Allah duk abin da yake so sallallahu alaihi wasallam zai samu. To da ba za a sami zuciyar da bayan komawan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙasa da shekara 50 za su yaɗa addinin musulunci zuwa duk sassan duniyar da aka sani a wannan lokacin ba, da ba za a samu ba. Kuma abin da zai ƙara baka sha'awa, zai ƙara nuna maka, na faɗa ran nan amma ina so a taya ni tabbatarwa, duk inda aka kai addinin musulunci ta hanyar fatah, ta hanyar yaƙi, to inda addinin ya tabbata kaɗai bayan shekara 200, 300, 500, to inda sahabbai ne suka kai shi. Amma duk fatuhat ɗin da aka yi bayan sahabbai, to galiban galiban za a iya cewa 90% nasu mutanen sun koma kafirci daga baya. Ya kamata mu yi binciken menene dalili, me yasa duk futuhat ɗin da sahabbai suka yi ƙasashen suka tawwama a cikin musulunci. Ba wani abu ne dalili, sun ɗauki addinin yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo masu. Sun je sun kai addinin, ba wai ƙoƙari suke yi su karkashe mutane, su ƙwace zararinsu, su mallake dukiyansu ba. A ƙoƙari suke yi su isar wa mutane da addini. Sai inda aka shiga tsakaninsu da isar da saƙon Allah, aka yaƙe su, aka hana su ci gaba da nashar addinin Allah, sai su yi yaƙi. Har a yaƙin ma suna masu tausayi, suna masu tausayi. In ba addinin Allah ba, in ba koyarwar manzon Allah ba, wane ne yake tuna maka, yake yabanka Dan ka ciyar da abinci ga abokin yaƙinka wanda ka ribace shi, ka ƙwato shi, ya zo da takobi ya yaƙe ka, kai nasara a kan shi, ka kama shi, amma Allah yake yabanka idan ka kyautata masa. Yana gaya mana wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran, wa asiran, har da wai wanda aka ribata a yaƙi, aka ɗaure shi, aka kama shi, wanda ya zo da niyan ya kashe, ya shahadantar da musulmi, amma aka yi nasara a kan shi, aka ribace shi, amma Allah subhanahu wa ta'ala yana yaban mai ciyar da shi, yana wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Saboda haka waɗannan sahabban yasa suka iya isar da addini duk inda ya isa, kuma yasa duk wanda ya zo ya ƙoƙarin isar da addini da takobi bayan su, sai ga bayan shekara 10, 20, 30, 100, 200, mutanen da aka je wajen su sun koma sun bar addinin musulunci. Ka koma tarihi ka duba, ka taya ni dubawa. Duk inda kaga musulunci ya shiga ya zauna, to ya shiga ne ta hanyar kira, ta hanyar ilmantarwa, ta hanyar yaɗa kyawawan ɗabi'un musulunci da sauransu. Amma duk inda aka buɗe da futuhat ba na sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to an sami matsala daga baya mafi yawa, Allahu alam. To a dalili shine wannan tarbiyyar da suka samu daga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dan haka a yaƙin Uhdu aka yi nasara akan musulmi a zahiri, saboda sun saba da umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ar-rumat, ko kowa dai ya san kissa. Dan a nuna mu al'umma haɗarin saba wa umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin jini, sahabbai da dama suna cikin jini, Abu Sufyan ya zo ya yi izgilancin da ya yi, afikum Muhammad, afikum Abubakar, afikum Umar, da sauran duk abubuwan da ya yi. Ya juya ya tafi, suka juya kafirai. Manzo Allah sallallahu alaihi a cikin wannan jinin ya ce ba za a shiga garin Madina ba. Ana wannan jina-jinin ya ce a kama hanya a bi kafiran, a je a riske su, a ci gaba da yaƙin. Suka bi kafirai. To shine nan Allah yake faɗi, wala tahinu fi ibtiga'il qaumi in takunu ta'lamun, kuna cikin alam, kuna cikin ciwubuka da rauni da sauransu, fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. Sai ga wanda wai da ake gani muntasir yayi nasara, sai ga shi ya ruga a guje, mai rauni ya biyo shi a guje, dan a gane cewan imani ne yake tura waɗannan, ba wai ƙarfin bindiga ko ƙarfin takobi ba ne kawai. Sai gashi sun zo da sunan sun yi nasara a yaƙi, amma an koro su a guje su kafiran. Dan da suka ji ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam nan ya zo, suka arta cikin nakare. Sannan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to a koma Madina, domin yaƙi wanda ya nasara shine wanda ya kora. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Kuma kuna da bambanci, su suna yaƙi ne laisa sawa'an qatlana fil jannati wa qatlakum fin nar. Su suna yaƙi ne domin ubalu, suna yaƙi ne domin duniyarsu da suka sani, suna yaƙi ne domin wato faɗaɗa masarauta, faɗaɗa mulki, nuna ƙarfi da isa. Ku ko kuna yaƙi ne in kuka yi yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah subhanahu wa ta'ala. So da haka ɗayan abubuwa biyu ne ko uku, ko dai ku yi nasru, ku yi zafru, ku yi nasara a cikin wannan yaƙin, ko kuma ku yi shahada. Mafi yawansu ma sun fi son shahadan akan nasara, sai dai dan nasaran kawai nasaran addinin Allah ne, amma suna son addinin Allah ya nasara, su kuma su yi shahada. A watar juna min Allah ma la yarjun, kuna neman abin da su ba su neman shi a wajen Allah. A wannan yana nuna mana cewan wato a bambancin wanda ya yi imani da Allah ba wai a wajen yaƙi kawai ba, a cikin komai, da wanda bai imani da Allah ba. Wanda ya yi imani da Allah, dan da yawa mutane suna samun ruɗani, sai a ga mutum gashi bai imani da Allah ba, amma ya yi abubuwa da yawa na amfanan humanity, yana ta abubuwa wanda mutane ke amfana. To bambanci shine kai da kake yi lokacin da kake dama tarju min Allahi ma la yarju. Kai lokacin da kake yi naka ƙoƙarin kana yi ne don neman yardan Allah a farko, sannan kuma don amfanan halittan Allah bayan nan.
Shi ko yana yi ne don ya amfani mutane, don kuma mutane su yaba masa, don a rubuta sunan shi a cikin manyan wanda suka tabbata a tarihi, ko ya sami albashi mai yawa, ko ya sami dai wata sakayya a nan duniyar nan kaɗai. To kuma Allah baya zaluntan bayi, zai bashi wannan sakayyan da yake nemo a duniya, ba zai tawaye mashi komai a cikin abin da ya yi masa alkawari na duniya ba, amma a lahira ba shi da komai, dan dama bai yi dan neman na lahiran ba. Na'am.
إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أريك الله ولا تكن للخائنين خصيما.
Kawo duka kawai.
واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما.
Inna anzalna ilayka alkitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah wa la takun lil kha'inina khasima wastaghfirillaha inna Allah kana ghafurar rahima. Wannan ayoyin suna magana ne akan sabuwar mas'ala, saboda haka za mu bar su. Suna magana akan wasu a Bashir da Mubashar da Bishr, ‘ya'yan Ubairaq, waɗanda an ce Bashir ɗin ne shine ya je ya saci kayan wani. A kissa ce dai mai tsawo, insha Allahu za mu bar su zuwa gobe in Allah ya yarda. A mu amsa abin da muke da shi na tambayoyi, abin da ya rage mana na lokaci. Wannan ya ce ana yi wa albashi zakka? To, ban san me zan ce ba. Shi dukiyan da ake wa zakka ita ce dukiyan da ake juya ta ko ake da ita aka aje ta har ta kai shekara, ake juya ta har ta kai shekara kuma ta kai nisabi, ko aka aje ta har ta kai shekara kuma ta kai nisabi. Dukiyan da ba haka ba, ba za a ce za a yi mata zakka ba. Amma kuma zakkan farilla kenan wannan, amma zakkan kala kala ne ko? Ko akwai zakkan da na farillan da aka ɗaura wa kai, ko na irin bawan Allah da wani ya zo ya tambaye shi menene zakkar raƙumi 5, ya ce to a wajen ku ko a wajen mu? Ya ce to nawa ne a wajen mu, nawa ne a wajen ku? Ya ce to ko a wajen ku raƙumi 5 zakkan su ɗan akuya ɗaya ne, amma mu a wajen mu zakkar raƙumi 5 duka raƙuman 5 ɗin ne. Saboda haka idan ka shiga cikin wannan to sai ka shiga cikin masu ba da duka abin da suke da shi. In ka iya haka to ka kai ka shiga makarantar Sayyidina Abubakar ko? Na, oh, afwan. Wannan ya ce ya matsayin masu haɗa azahar da la'asar da magriba da isha bayan suna garin da za su je, suna zaune kenan, watan ba to wato wannan saɓani ne. Wasu suna ganin cewa ko da ana kan tafiya in an sauka, tun da dai sunanka matafiyi ne a wannan kwanaki ukun ko kwanaki hudun a mazhaban Hanabila, to za ka ci gaba da haɗa salloli. Amma dai kauli mafi rinjaye a mazhaban Malikiya ba za a yi ba, saboda ba a haɗa sallah a ganin Imamu a malaman mazhaban Malikiya sai idan jadda bika sayr, watan tafiyar ka ta kan kama. To tunda ka riga ka sauka ka zauna kana zaune, to ba dalilin da za ka haɗa. Dama ana haɗawa ne domin idan an fara tafiya a ci gaba da tafiya, a sami isasshen tafiya lokaci mai tsawo. Saboda haka dai matsala ce ta saɓani, kuma saɓani cikin furu'a kamar yadda muka sani. Wato wannan ya ce mutum ne zai je Abuja ko zai je Makka ko Dubai daga Abuja, zai iya yin sallar magriba kafin ya tashi ƙarfe 5? A'a, ba a sallar magriba sai lokacin ta yi, ba a sallah kafin lokacin ta. Shine mun faɗa yau a cikin karatun yau wannan. Wannan ya ce mutum ne ya yi tafiya fiye da kwana 60 kuma yana da iyali, amma ya nemi yardan iyalin, menene hukuncin wannan? A'a, ba wani hukunci, ba komai. Ko wata 60 ne ma ba komai. Illa dai kawai an ce mata ba su iya jurewa rashin mazansu fiye da wata 4, amma wannan ai ya danganta ne, watan galiban akwai waɗanda kuma kila za su iya. Wannan ya ce mutum ne yake tafiya lokacin sallah ya amma bai samu yayi ba, in ya kai gida ƙasar zai yi ko cikawa zai yi? Ya danganta. Idan ya isa gida a cikin lokacin hadariya, misali a azahar da la'asar ne bai samu yayi bai isa gida a cikin darurinsu, To, kamar yadda muka sani, zai yi su hadariyatan aw safariyatan. Amma idan lokacinsu ya riga ya fita, kamar misali la'asar ne ko azahar da la'asar ne ba a yi ba aka isa gida a magriba, to zai rama su a abin da ya rasa ne. Saboda haka a nan kaulan wahidan zai rama su safariya ne, watan kasaru zai rama su. Mutum ne ya bar gari amma iyayensa suna garin, in ya je zai yi kasru ko zai cika sallah? A mazhabin Malikiya, in dai ba da niyyar hijira yayi wa garin, watan da niyyar ya bar garin gaba ɗaya bane, shikenan ba zai dawo ba, ya riga ya tare a bariki, in dai ba haka bane to zai cika sallah. Amma dai wasu na ganin cewa zai kasru matukan shi kan shi bai da iyali a wannan garin. Wannan yana tambayin yin sallah akan abin hawa ya halatta kamar mota. Mun yi magana mai tsawo akan wannan jiya, amma a taƙaice abin da zan ƙara kawai, idan sallan nafila ne to babu laifi, amma sallan farilla ba za a yi ba. Ba za a yi ba sai akan sharuɗan da na faɗa. Idan ya zama lokaci zai fita da sauransu, to wasu malamai suna ganin cewa za a iya yi a wannan yanayin akan jirgin sama ko akan jirgin ƙasa ko kan abin hawa dai in ana tsoron fitar lokaci. Wannan mutum ne ya keɓance masallaci guda nan kaɗai yake zuwa sallah. To idan ba ya keɓance ne don rarraba masallatan musulmai ba, ya keɓance ne kila saboda nan ya fi kusanci da shi da sauransu, babu laifi. Amma ba haka ba, idan yana zaton cewa wannan masallacin ya fi lada ne ko wani abu, to bai halatta ba. So la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajid. Wannan ya ce mutumin da hukuncin mutumin da in ya je wani gari in zai yi sallah shi kadai sai ya yi kasur, in kuma zai bi jama'a sai ya cika sallah. To ai dama in ka kama bin jama'a dole ka cika sallah ai. Amma mun faɗa cewa a wajen Imam Malik makruhi ne mai kasru ya bi mai cikawa, ashaddu karahatan min mai cikawa ya bi mai kasru. Wannan ya yi tambaya akan in ya je garinsu, irin tambayan na ɗazu, zai cika sallah, yana daɗewa bai je ba, in ya je zai cika sallah ko zai kaso? Kowanne ya yi akwai wanda suka faɗi za a yi haka, amma na faɗi fatawan mazhaban Malikiya ne mafi shahara shine za a cika sallah matukan dai ba ya bar garin ne kwata-kwata har abada ba. Muna tambayar mutumin da yake da mata uku gari daban-daban zai yi kasru? Ina fa maganan kasru? Duk garin da kake da iyali ba za ka yi kasru ba, ya zama mahallu iqama a wajenka, saboda haka ba kasru. Mutum ne ya je Saudiya lokacin azumi, to ya zai yi kasru sallan farilla? To ya danganta da kwanakin da ya niyya. A adatan dama kwanakin da za a yi galiban ya wuce kwanakin kasru. To idan kwanakin bai wuce kwanakin kasru ba a garin zai yi kasru. To amma kuma zai yi kasru ya sallah shi kadai, ya bar ladan sallan masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi aikin hankali? Wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sallah a masallacin nan nawa yana daidai da sallah 1000 a wani masallaci ba shi ba, sai dai masallacin Ka'aba, almasjidil Haram. To ko mutum sai ya yadda ya rasa wannan, ai bai yi dabara ba. Wani na tambaya yana roƙo ne a yi jawabi, kuma jawabin na da tsawo, a ja hankalin iyaye masu barin 'ya'yansu, masu ma 'ya'ya auren dole dai a taƙaice. Wannan yana tambaya kan niyyar azumi. Niyya kawai shine mutum ya sa a ran shi da niyyar shi a zuciyar shi yana niyyan zai yi azumi, shikenan, shine niyyan azumi. Akwai ibadu wanda ake son furta niyyansu kamar umra, hajji da sauransu, amma azumi ba dole ne sai an furta niyya ba. In kai niyya a zuciyanka cewa ka bayyata da niyyan za ka yi azumi ranan da aka ga wata, ka sa a ranka, illa dai kawai bai halatta ba mutum bai yi niyyan ba. Ma'ana abin da ake nufi da bai yi niyya ba, ya kwanta ya bacci ba da shirin azumi, sai an wayi gari a ce mishi an ga wata ya ce ya ci gaba da azumi, wannan bai yi ba. Wannan ya ce mutum ne yana bin liman sai ya riga liman miƙewa saboda liman na jalsatul istiraha. Idan kana bin liman yana jalsatul istiraha, ya kamata ka yi jalsatul istiraha. Idan ba za ka yi ba, to ka zauna a cikin sujadanka Har liman ya miƙe sannan ka miƙe. Amma in ka riga shi miƙewan, ba wai sallan ka ta ɓaci ba ne. Abu biyu ne ake riga liman a rasa ladan, a rasa wannan sallah, shine shiga sallan da fita. Amma in ba haka ba, ko da yake su ma akwai maganganu, amma dai wannan shine kauli sananne na gaba jamhurin malamai, ɗaukacin malamai. Amma ka san Abu Hanifa ma yana ganin sallaman kanshi sunna ne, ba farilla ba ne daga sallah. In dai an yi ta zauna kawai bayan ɗagowa daga sujada, to shikenan an idar da sallah. Duk wani abu da zai nuna ka idar da sallah kawai yayi. Ka ce da Allah miƙo min abin nan, to shikenan an gane ka'idar da sallah kenan. Shi sallama kawai alama ne na fita sallah din. Shi yasa na ce da magana. So ala kulli halin, amma ba na ce a ɗauki wannan fahimtan ba ne, kawai na ba da ne a matsayin misali na wani kauli. To don haka bai dace shi inna ma ju'ilal imamu li yutamma bihi, watan an sanya liman ne dan ai koyi da shi. Da haka tunda ka yadda shine limamin ka, to ya kamata duk abin da ya a sallah, matukan abin nan na da asali a cikin shari'a, ka yi shi, kar ka ƙi yi. Ina fatan mun fahimta. Duk da jalsatul istiraha misali, a fahimta na ni baya cikin hay'at din sallah, wani abu ne da ya zo a dalilin wani lalura. To amma akwai masu ganin yana cikin hay'at din. To tunda ka yadda ka bi liman kan wannan, to ya kamata ka ci gaba da bin liman a duk abin da ya yi. Idan ba za ka bi shi ba kuma, to sai ka zauna a sujadanka har sai ya yi, ka tabbatar ya miƙe, kai ma sai ka ɗago gaba ɗaya. Wannan ya ce malamai sun ce Annabi bai haddade masafa a kasru ba. Eh to ai dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai haddade ba, amma aikinsa da yake maimaituwa shi yake nuna wa mutane menene masafatul qasr. Kuma da maganan sahabbai Abdullahi ibn Abbas da Abdullahi Ibn Umar duka sun faɗi cewan masafatul qasr shine burd 4. Wannan yana tambayin kilomita nawa ne ƙasar ke hawa kan mutum. Mun faɗa jiya ko kamar 80 81 haka, wato mile 48 dai. To amma idan ya zama ya kusa haka ɗin, ka san abin da ya kusa abu ana bashi hukuncinsa. Ma qaraba shay'a yuta hukmahu. A kawo sauran. A wai yau akwai tambayoyi da yawa. Mutum ne ya manta sujada ta ƙarshe har liman ya yi sallama, me hukuncinsa? To kamar ya kenan, yana bin liman ne, liman din ne ya manta sujada ta ƙarshe ko mamu ne? Idan liman ne ya manta sujada ta ƙarshe ya yi sallama, bai yi sujada ta ƙarshe ba, to zai rama wannan raka'a. Wannan raka'an ta ƙarshe din zai zo da ita gaba ɗayanta, sai kuma ya a yi sujada ba'adi. Idan mamu ne kuma liman yana ta hiya shi manta sujada ta ƙarshe, to shikenan sai ya sujada ta ƙarshe, tunda shi bai sallama ba, liman ne ya sallama. To wannan yana tambaya akan matsayin shafa fuska bayan addu'a. Akwai hadisai da suka zo, ko da yake duka malamai sun yi magana akan rashin ingancinsu. Sun yi maganganu akan cewa ba su inganta ba, to amma dai wannan matsalolin ba matsaloli ne da ake neman sai hadisi ya inganta kafin a yi aiki da shi ba. Yana tambayin ƙarfe nawa ne rana yake zawali. Ai wannan abu ne wanda yake caccanzawa. Abin da ake nufi da zawali shine rana ta motsa daga tsakiyar sama. Amma ƙarfe nawa ne, wannan abu ne wanda yana caccanzawa. Wani lokaci zaka samu tun ƙarfe 12 da kaɗan, wani lokaci kila sai ɗaya saura, wani lokaci sai ɗaya. Amma la'asar kam na sani ana kuskure sosai akan la'asar, domin la'asar wani lokaci lokacinta baya shiga sai ƙarfe 4 ya keta, sai 4 ya wuce, sannan inuwan abu yake ɗara tsawonsa. To amma wasu sukan tsaya kawai su sallar la'asar suna yin shi ƙarfe 4 saura minti 5. A koda yaushe 4 saura minti 5 za su yi sallah, zai yiwu su yi sallah kafin lokaci. Amma ƙarfe 2 da malamai wasu suke ajewa na sallan azahar, ko 1:30 ko 2, wannan galiban a ƙasanmu ba yadda za a iya zo ba cikin lokacin azahar ba, ba cikin muktari. Illa matsalan to kuma menene mafificin lokaci, shin farkon shi ne ko tsakiyan shi ko ƙarshen shi? Mun san matsala ne na maganganu, amma dai jamhurin malamai sun tafi akan farkon lokaci shine mafifici, in ba ana jiran mutane su taru kamar a masallacin jama'a ba. Wannan ne ake son a ɗan jinkirta gwargwadon yadda jama'a za su taru. A Abu Hanifa ina zato shine ya tafi akan cewa ƙarshen lokaci shine mafifici.
Wani yana roƙon addu'a, mu ma muna roƙon nasa. Wani ya ce mutum ne mahaifinsa ya kai shekara 120, wani lokaci yana cikin sallah sai ya shiga wani abu. To ai saboda shekaru ne, hankalinsa baya tare da shi, ko yana tambayan wai to in ya za a yi da shi? Za a iya ƙoƙari a tsayar da shi ya yi sallan gwargwadon abin da aka samu. Allah ya ba da lada. Ba za a ce za a yi masa sallah ba. Ibadatul abdani almahda ba a yi wa wani. Wannan ma tambayan makamancin wannan ne. Mace ce ta yi jinya na kwanaki da yawa, ba ta sami sallah ba saboda yanayin jinya, kila ba ta cikin hankalinta ko wani abu, to kuma har ta rasu, ya za a yi da sallolinta? Kamar yadda na faɗa, wato a wajen malaman Malikiya sun kasa ibadu kala uku. Akwai ibadatul abdani, akwai ibadatul amwali, akwai ibada zatu shabahain. Zatu shabahain shine kamar hajji da umra, wanda kuɗi na shigowa kuma jiki na shigowa. To in ibada ta zama ta abdan ne zalla, to wani baya yi wa wani. Amma in ta zama ta amwal ne ko ta kamar azumi ne, wani ba zai wa wani azumi ba. To haka sallah. Wannan yana tambayin hukuncin mutumin da ya yi zina kuma yana da aure. Hukuncinsa jefe shi idan da alkali da shari'a, amma ba kai ne zaka jefe shi ba. A shaikhu wa shaikhu hatu farjumuhuma idza zanaya ko? Amma dai haramun ne, babban haramci ne. Amma hukuncin sai yanzu a wajena ni da kai shine ya je ya ta neman gafaran Allah subhanahu wataala, ya daina wannan laifin, kuma ya ta neman gafaran Allah subhanahu wataala, kila Allah ya gafarta mashi kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wani ya ce yana da lalura na rashin lafiya, constipation, duk lokacin azumi, kuma yana damunsa sosai. To ai shi ya san idan ya kai yanayin da ba zai iya azumi ba, to shikenan ya shiga cikin alladhina yunfiquna, sai ya bari daga baya in ya warke ya rama. Idan kuma shi ya sani tsakanin shi da likita amintacce musulmi amini, sai su tabbatar shin abu ne shi azumi. Wato abin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ibn adam, kullu amali ibn adam lahu illa sawm fa huwa li, saboda ibada ce wanda tsakaninka da Allah kuke yi, tsakaninka da Allah kake yi, ba wanda ya san kana yi ko ba ka yi. Dan haka kai ka sani, idan ka san cewa yanayin nan naka ya kai ka aji azumi, dama ai za ka iya ma kai azumin ma a fili a idan jama'a, amma a hakika ba ka yi, ka shiga ɗaki ka kulle ka ci abinci, Allah ya kare. Saboda haka abu ne da mutum zai duba yanayinsa, shi ya sani. Kuma akwai wasu malamai wanda komin kankantan ciwo suna ganin kaman al-Imam al-Bukhari ko wata rana ba da lafiya, yana da lalura, ina zaton a yatsansa ne, ina zaton al-Imam al-Bukhari ne ko shi ko al-Imam Ahmad ibn Hanbal, sai a Aliyul Madini malaminsa ya shigo wajen shi, sai ya gan shi yana cin, sai ya ce amma dai ina fatan ka aje azumi. Sai ce ina aje, ce dan na san ka da tsanantawa zaka ce a hakan ma sai kai azumi. Kaga ciwo a yatsa ne, bai da alaka a zahiri da to, amma dai a ganin sa shi tunda dai rukhsa ce ta Allah, to a karɓan ma Allah rukhsansa, tunda baka da lafiya ka ɗauka a matsayin baka da lafiya din. Wani yana tambaya, wani yana waswasi ne, to sai ya ta ƙoƙari yana nisantan waswasi, yana addu'o'in da suke nisantar da waswasi kamar al-musabbaqatul ashr. To tambayansa na ƙarshe kamar ya shafe shi, kamar personal abu ne, ba laifi tunda ya shi mai tambayan ya sani, ba laifi ya tambaye ni, abu ne tsakaninsa da mahaifinsa. Ina ganin gara ya bar shi ni da shi mu yi magana. Allah Ubangiji ya karɓa, Allah ya taimake mu. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Kun kyauta da kujerar nan ƙwarai. Bayana na ciwo sosai.